أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yini na 24 na azumtan wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, a wannan masallaci Masjidu Anas ibn Malik, a rukunin anguwanmu ta Makera, a garinmu na Rigasa, a ƙaramar hukumar mu ta Igabi, a jihar mu ta Kaduna, a ƙasar mu ta Najeriya. Allah muke roƙo ya sanya mana albarka. A jiya karatu ya tuke a aya a suratu Ahzab, aya ta 35. Mun fara karatu a cikinta, mun tike a faɗin Allah wal mu'minina wal mu'minat, bayan innal muslimina wal muslimat wal mu'minina me wal mu'minat. Aran ma zai maimaita ayan, daga nan sai mu dora nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ubangiji ta'ala ya ci gaba da ambaton wasu masu wasu siffofi, siffofi na kirki, siffofi na nagarta, siffofi na san barka, siffofi na ace madalla, siffofi na yabo. Bayan ambatan musulmai maza da musulmai mata, da ambatan muminai maza da muminai mata. A jiya mun tabbatar da cewa akwai bambanci tsakanin a ce maka al-muslim ko a ce maka me al-mu'min. Al-mu'min martabarsa ta ɗara me al-muslim. Da nassin Qur'ani, qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu. Ƙauyawan Laraba suka ce mun yi imani. Annabi ya ce, Allah ya ce, manzo Allah ka ce ba su yi imani ba, dan ga wasu yin kalmar shahada. Walakin qulu me aslamna, ku dai ce kun musulunta. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Abinda yasa aka ce ba ku yi imani ba tukunna, imanin bai riga ya shiga cikin me zukatanku. Sai an yi nisa cikin addini ake tashi daga martaban al-islam, sannan aka yi martaban mene al-iman. Ubangiji ta'ala ya ci gaba da yabo, ya ce walqanitina walqanitat, da masu da'a maza da masu da'a mata, masu bin dokokin Allah kai da fata, masu bin dokokin Allah ba tare da sun ce meye hikimar da yasa a ce mu yi kaza ba. Domin yanzu ana da musulmi, in aka ce Allah ya ce ayi ko manzon Allah, sai su ce meye hikimar da yasa za mu yi. Har Allah zai baka umarni a matsayin shi na mahaliccinka, ubangijinka, ka ce meye hikima? Wannan ba daidai ba ne. Da dan adam ne ya ce yi, sai ka ce me yasa zan yi? Amma Allah ya ce ayi, ba a tambayin hikima, kai tsaye za ka yi. Kai ku yi sallah, to Allah za mu yi sallah. Kai ku yi azumi, to Allah za mu yi azumi. Amma me yasa za mu yi sallah, me yasa za mu yi azumi, wannan ba huruminka ba ne, domin mahaliccinka ne ya baka doka, kuma dolanka obey before complain. Kai biyayya kafin ka fara tambaya da kawo matsala. Yi aikin tukunna, kila daga baya hikimar za ta biyo baya, kila da kanka ma za ka gane me hikimar da yasa aka ce ai wannan aikin. Allah ya ce masu biyayya da da'a mazansu da matansu, ai almuti'atu su ne masu da'a, alqanutu wa'anda suke masu tabbata akan da'an, at-tawadu wanda suke da'a suna da kankantar da kai a da'an, wal adabu ma Allah wanda suna da ladabi, suna da biyayya tsakaninsu da Allahnsu, suna respecting dokokin Allah, suna rigadin dokokin Allah, suna kimanta da martaba duk wata doka da ta zo me daga Allah. Wannan su ne alqanitina me wal qanitat. Jama'a, ko a tsakanin 'yan adam mai da'a abun so ne. Yanzu idan kana da 'ya'ya guda biyu, ɗaya yana maka biyayya, ɗaya me da Allah wa ka fi so? Mai biyayya. Mutum na da mata guda biyu, ɗaya na biyayya, ɗaya ba ta yi, wa za a fi so? Mai biyayya. Shi yasa Ubangiji ta'ala ma ya fi son masu masa da'a. Mai baiti yana cewa ta'sil ilaha wa anta taz'amu hubbahu. Sai ka dinga saba ma Allah, amma kuma kana riya cewa wai kana son Allah. Aka ce wannan soyayya ta ka ƙarya ne tunda kana saba mai. Mai baiti ya ce law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu. Inda soyayyarka ga Allah ta gaskiya ce, to da da'a za ka yi ma Allah. Kenan in ka ji mutum ya ce yana son Allah, alamar so shine ma Allah mai biyayya. In ko yana saba ma Allah kuma yana ikirarin so, ƙarya ne. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Lallai mai so ga wanda yake so biyayya yake mai. Mace ce ce ma mijinta, wallahi ina son ka mai gidana. Na'am, alamar so a ga kina biyayya. Amma mai gidana ina son ka wallahi, amma ta fita bai sani ba. Ta biya gidaje Da bata tambaya ba. Ta yanke hukunci a cikin gidan aure ba tare da me ya sani ba, kuma ta ce tana son shi, wannan ƙarya ne, ba ta son shi. Kenan alamar soyayya yin ɗa'a. Jama'a, muna son Allah? Ban ji ba. Muna son manzon Allah? To ba alamar soyayya gare su shine ai musu da'a. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Kace in kun kasance kuna son Allah, ku bi manzon Allah. Bin manzon Allah shine alamar son Allah. To in kuka so Allah, kuka bi manzon Allah, yuhibbukumullah, shi ma Allah me sai ya so ku. Kun ji tasirin bin manzon Allah. In ka bi manzon Allah, ka so Allah, sai Allah ma ya so ka. Shi ba ma nan kaɗai zai tsaya ba, bayan ya so ka, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Ubangiji ta'ala ya tabbatar da masu yi masa da'a a Alƙur'ani kamar yadda ya tabbatar a nan. A wani wuri yake cewa amman huwa qanitun, shin ko kaga mutumin da ya zama mai da'a shine qanitun ana al-layl, tsawon dare yana ma Allah da'a ta hanyar salloli, addu'o'i, istighfari, ambaton Allah. Ana al-layli sajidan wa qa'iman, yana yawan sujuda, yana tsayuwa, ma'ana yana qiyamul layl. Wai me yasa yake yin wannan? Yahdharu al-akhirah, yana tsoron azabar lahira, wa yarju rahmat rabbih, kuma yana fatan samun Rahman Ubangiji, ita ce aljanna. Sai Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun, shin dan Allah za su zama daidai da wanda ya kusanci malamai, ya je makaranta dan ya yaki jahilci, ya bauta ma Allah da ilmi, da wanda bai je ba yana ta watan gaririya? Amsa, za su zama daidai? Innama yatadhakkaru ulul albab. Babu masu tunani kyakkyawa sai masu hankali, masu zurfin tunani. Allah ka samu a cikin su. Ƴan uwa masu albarka, Ubangiji ta'ala yana son masu yi masa da'a. Wani wuri ya ce walahu man fis samawati wal ard kullun lahu qanitun. Duk abin da ke sama da ƙasa nashi ne, kullun dukkanin su lahu ga Allah qanitun, masu da'a ne. Kenan ya kamata dukkan mu ma Allah wa da'a. In muka saba ma Allah, mun saba abin da ya kamata mu yi, mun kauce ma hanyar da ya kamata mu kasance. Haka Allah ya kira na Maryamu, ya ce tana da da'a ga Allah. Yace ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Allah ya ce ya ke Maryamu uqnuti li rabbiki. Maryam ba mace bace? Ke mai saurare na ba mace bace? To ga abin da Allah ke ga mai yar uwarki mace. Yace ya ke Maryam uqnuti, ki ma Allah da'a, wasjudi, ki ma Allah sujuda, warka'i, ki faɗi ki ma Allah ruku'i. Ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Ki dinga sallah tare da masu yin mene? Sallah. Yar uwa mai albarka, yadda Allah ya ba na Maryamu umarnin nan, to ba ya tsaya kanta ba ne. Al'ibratu bi umumin lafz la bi khususis sabab. Lura ba wai ita bace dokar ta tsaya mai akanta, ya shafi duk wata mace duk duniya. Ita ma ana son ta ta zama mai da'a, mai sujuda, mai ruku'i, mai sallah tare da wa masallata. Mu ma da Allah ya tattara mu ba Maryam ba, sai ya ce wa qumu lillahi qanitin. Ku tsayu ga Allah kuna masu da'a. Yan uwa masu albarka, mu dinga da'a ga Allah. Allah yana ƙaunar masu yi masa da'a. Mutanen kirki na gaba, was-sadiqina me was-sadiqat, masu faɗin gaskiya a magana, masu mu'amala ta gaskiya a zamantakewa. Maza masu faɗin gaskiya a magana, masu mu'amala ta gaskiya a zamantakewa da hudodi mata. Allah na son wa'annan. Kishiyan gaskiya ita ce mene? Ƙarya. Duk mutumin da ya zama maƙaryaci, radda duk asirin shi ya tono, mutuncinsa kan zube a idanuwan mutane. Huddar da aka yi da shi a da ba za a iya maimaita irin ta ba. Maƙaryaciya, wake hudda da maƙaryaciya? Maƙaryaciya mayaudariya, wake ƙaunan mayaudariya? Ƙarya bai yi ba ne. Allah na son masu faɗin gaskiya. Malai ce as-sidqu fi din, gaskiya a cikin addini, huwa adamul ghuluwi fi, shine ka bauta ma Allah ba tare da wuce iyaka, ka bauta ma Allah ba tare da wuce wuri ba. Duk abin da zaka yi wajen bautan Allah, ka yi shi yadda Allah ya ce manzon Allah ya karantar. Wannan shine as-sidqu fi din.
Wattiba'ul ma'murat, kuma ka dinga bin duk umarnin da aka baka. Wantihai anil manhiyat, ka hanu daga duk abin da aka hana ka, bi qadri taqa, gwargwadon iyawanka. Wannan shine gaskiya a addini. Sai kuma gaskiya a magana, in zaka faɗi ka faɗi iya abin da ya faru, babu ƙari babu ragi. An fahimci maganan ai? Ko da hakan zai sa a ce maka kai ne mai laifi, babu komai. Wata rana akwai ɗaya daga cikin malamai masu da'awa, Imam Khidir, yana Zariya da zama, Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwa albarka. Ya taɓa zama a Kaduna, yayi da'awa lokaci mai tsawo. Yana hanyar Zaria sai 'yan fashi suka tara motoci har da motar shi. 'Yan fashin sai suka tattara duk masu motan, sai suka ce duk wanda ya san dukiyarsa ta halal ce ya rantse. Ana ji na ai? Ya rantse. Aka kira mutum na farko, kai dukiyarka ta halal ne? Ya ce sai a hankali. Suka ce koma gefe ɗaya. Kai dukiyarka ta halal ne? Sai a hankali. Koma gefe ɗaya. Suka ce yan iska kenan, motocin kuma duk na haram ne, to ba za ku koma da su ba kuwa. Aka zo kan Imam Khidir, aka ce dukiyarka ta halal ne? Ya ce tsantsama kuwa. An gane sako ai. Ya ce ban ci kuɗin kowa ba, kuma ban saci kuɗin kowa ba, mota na kuma noma na yi ne me na saya. Suka ce hau motar ka kauce. Wai ga ɗan fashi yana ma mutane hisabi na duniya. Kai ɗan duniya. An gane saƙon ai? Na'am. Barin kai ku don ku gane muhimmancin faɗin gaskiya a al'umma. Ɗaya daga cikin malaman addini shahararru, wanda ya shahara tuntuni ƙarnoni na baya, sashen malamai suna cewa al'imamu Tirmidhi ne, rahmatullahi alaihi. Yana zuwa kasuwa da babansa, sai Allah ya hore mai iya lissafi. Sai aka duk matasan da ke kasuwa da iyayensu ba wanda ya kai shi iya lissafi. Yanzu zai lissafin duk makudan kuɗi. Sai mutanen da ke kasuwa suka ce ma baban, kada a ɓata kwakwalwan yaron nan a kasuwa, a kai shi karatu. Ka daure ka kai ɗanka karatu. Shikenan sai aka shirya shi za a kai shi karatu. Inda za a kai shi kuma gari ne nesa da garinsu, kamar daga Kaduna a kai ka Maiduguri, ko daga Kaduna a kai ka Nijar. Shikenan sai aka ba shi guzurin kuɗi mai yawa, saboda ba a so in ya je can ya zama ya ta yawo yana watan gaririya yana neman a taimake shi da abin da zai ci. Tsantsan karatun ake so ya je. Sai aka ba shi kuɗi mai yawa sai ya zuba a jaka. To irin wannan tafiyar in za a yi, akan nemi fatake ne masu yawan tafiyan bin hanya, sai ka ce musu ga garin da za ka je, sai su faɗi abin da me za ka ba su, sai su ɗora ka a raƙumi, sai a ci gaba da tafiya a kai ka har garin. Al'imamu Tirmidhi ya samu wasu mutane. Shikenan me zai faru? Suka yi tsada ya biya su, aka kama hanyar tafiya. ‘Yan uwa masu albarka, ana cikin tafiya an kai daji, sai ‘yan fashi suka tara dukkanin tawagar, duk aka tara kowa. Sai aka tsaye da wannan ɗan kasuwan, kai wannan kuɗin naka na waye? Sai ce wallahi ba nawa ba ne, na mutane ne suka aike ni in siyo musu kaya. Koma gefe. Kowa aka kira sai ce kuɗin nan nashi ba nashi ba ne, na mutane ne yake yin wahala akai. Da aka zo kai Imam Tirmidhi aka ce wannan kuɗin naka da suka ninka na kowa makudai, kai kuma na waye? Sai ya ce nawa ne. Su jama'a mai suka ce? Kowa zai ce kuɗin shi ba nashi ba ne, sai ya ce shi nashi nashi. Sai shugaban barayin ya taso ya ce kai, kowa na ƙoƙarin kare kanshi dan ka kuɗin shi salwanta, kai kana cewa naka ne? Ya ce ni nawa ne. To ba mu labari. Sai ya ce mamata ce suka yi mun guzurin wannan kuɗin in je neman ilimi. Suraka nawa ne wanda zan sha garin kwaki ne, in ci abin da zan ci, in sha abin da zan sha, har in gama karatu da wuri. Sai suka ce masa me yasa kowa na kare kanshi, kai ka fito fili ka ce kuɗinka naka ne? Ya ce mama na ne ta ce min duk abin da zai faru har in je in dawo kan yi ƙarya, ko me zai faru kan yi ƙarya. Shugaban barayi ya ce Allahu akbar, yaro ya mun wa'azi. Ya ce ni mamata ta ce mun kaɗin lalace, na zo na lalace, gashi kullum sai na wahala nake cin abinci.
Ta hanyar rashin gaskiya. Ga yaro ƙarami, uwar shi ta ce mishi kai ya ƙarya, ya ƙi yin ƙarya. Kai yaro, kunshe kuɗinka. Kai kamun wa'azi, daga yau na daina fashi. Ku kuma ba dan wannan yaron da ya mun wa'azi ba, kuɗinku da ba zai koma ba. Amma yaro ya kuɓutar da ku. Amma kun ji kunya, manya da ku kuna ƙarya, yaro kuma ya faɗi me? Ya faɗi gaskiya. Jama'a, kun ji gaskiya ko? Kun ji abin da take sawa ko? Kenan ita kubutarwa take yi. Duk yadda za a je a dawo, sai Allah ya mutunta ka, ya kimanta ka, ya daraja ka. Shi yasa ƙarya ba ta yi ba ne kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, ya tabbatar da cewa gaskiya alama ce ta imani. Annabi yana cewa alaikum bisidq, ina horonku da faɗin gaskiya. Yace fa inna sidqa yahdi ila albir, gaskiya tana shiryatar da bawa zuwa ga ya zama mai da'a ga Allah. Wa innal birra yahdi ila aljanna, kuma da'a yana seta ka ka shiga mai aljanna. Yace wala yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Bawa ba zai gushe ba yana faɗin gaskiya, yana kirda don gaskiya, sai an rubuta shi a fayil ɗin Allah a matsayin mene? Mai gaskiya. Sai annabi ya ce iyyakum wal kadhib, ka shaidunku da faɗin ƙarya. Yace fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, ƙarya tana sa mutum ya zama ɗan ta'adda. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, ta'addanci yana seta mutum ya shiga mai wuta. Yace wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaban. Bawa ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kirdadan ƙarya, sai an rubuta sunan shi a wurin Allah a matsayin mene? Maƙaryaci. Ƴar uwa mai albarka, ki koyi da wasiyyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ki dinga faɗin gaskiya ko da me zai faru. Kar ki zo ana sulhu tsakaninki da kishiya, ki ƙarya dan kar ki ji kunya a gabanta. Ki faɗi gaskiya. Ke me ya faru ne kuka faɗa? Gaskiya ni ce ba ni da gaskiya. To me kike mata? Ni ce na je na tunkuɗe mata ruwa. Shikenan, kin faɗi gaskiya. To kai ki ƙara, da Allah ki haƙuri, ba zan ƙara ba. Amma ke ya aka yi ne? Ce ki ka tambaye ta mana. Ka tambaye ta mana wannan matan? Ce a'a, ke nake tambaya da ita. To ni zaka tambaya, wato ni ce ma mai laifi, ni kake nufin mai laifi. Ai da ma na gane ita kake goyon baya. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya faɗi yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku zamo tare da masu faɗin mene? Gaskiya. Wani wuri ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ku dinga faɗin magana mai seti, magana yadda take. Haka Allah ya ce kar kai ƙari, ka faɗe ta sadidan, magana yadda take, kar kai ƙari. Wannan wasiya ce, wa'azi ne daga Allah ta'ala. Allah ka shiryar da mu. Ƴan uwa masu albarka, mutane na gaba da Allah ya yaba mawa su ne wasabirina wasabirat, masu haƙuri maza, masu haƙuri mata. Haƙuri ibada ce babba, tana da wahala, tana da zafi, tana da ɗaci. Bahaushe yana cewa mai haƙuri yakan dafa dutse har ma ya sha roman shi. To barin tambaye ku, da Allah, idan aka sa dutse a cikin tukunya da ruwa aka haɗa itace, da Allah kwana nawa dutsen nan zai laushi? Na'am, sai ruwan ya ƙone sai ya laushi? O sai dai ruwan ya ƙone. A'a, to shi Bahaushe ya ce in dai za a haƙura a yi ta haɗa wutan ana ƙara ruwan. Kuna ji ai, in dai za a haƙura mene? A yi ta ƙara ruwa ana haɗa wutan. To shi ma dutsen da kanshi zai ce an fada meni, so ake in yi laushi, to bari in yi laushi. Mai haƙuri yakan dafa dutse har ma me? Wannan abin da maganan take nufi shine za a iya maka jarrabawa kuma ka daɗe a cikinta har ma ka ɗauka ba za a fita ba. Ciwo ai ta magani ka ɗauka ba za a warke ba. Ki samu jarrabawan miji ai ki ta wahala har ma ki ɗauka ba zai canza halin shi ba. Ko shi ya samu jarrabawan mata ya ta wahala har ya ɗauka ba za ta canza me halinta ba. Ko a samu matsalar ɗa ya ta jiga ta iyaye har a ɗauka ba zai zama shiryayye ba. Ko a shiga talauci a ɗauka da shi za a mutu har a ɗauka ba za a taɓa yin wadata ba. Ko.
Ko ai haya shekara 45 a ɗauka ba za a taɓa yin gidan kai ba sai ƙarshen rayuwa ai mai. Shi ne kawai za a daɗe cikin wahalar jarabawa. Malamai na addini sun ce jarabawa kala uku ne. Akwai jarabawa wajen bin Allah, a haƙuri kai kala uku ne. Haƙuri wajen bin Allah, haƙuri wajen barin saɓan Allah, haƙuri a yayin aukawar jarabawa. Bin Allah ma sai ka yi haƙuri. Kun yadda? Bari muku tambaya, ya kake jin tarawihi bayan cikinka ya cika? Ku bani amsa. Yaya tahajjudi idan su Malam Aminu sai karanta izu 2 a raka ɗaya? Eh, izu 2 a raka ɗaya. Ka ji kafanka kamar ana tsira ma mai allurai a ƙarƙashi. Ka kalli kafan. Idan ana tahajjudi, idan ina bin sallah, idan aka ja mai tsawo aka daɗe, idan na ji kamar allurai, har duba saman kafa na nake ga ko allura ta ce ko ta shigo ne. Ba wata allura, kawai tsabar jini ne da ya taru shi ma ya wahala. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin Imam al-Bukhari, wata rana ya miƙe yana sallan qiyamul layl. Aisha tana duba saman kafan manzon Allah, sai ta ga jini ya tsatso. Wallahi jama'a, jini. Tace kana yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu. Tace wallahi yana tsayuwar dare har sai saman kafan shi ya tsatsage. Ta tausaya tace ya Rasulullah, me yasa kake irin wannan sallar? Wa qad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Alali an yafe ma abin da ya wuce, Allah ya alƙawarin nan gaba ma zai yafe ma. Sai ce tabbas gaskiya ne. Aya ma ta tabbatar li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Yace gaskiya ne Aisha, ba ƙarya kika yi. Sai dai ina yin sallan ne afala uhibbu an akuna abdan shakura, so nake in yi sallan dan in gode ma Allah. Gafaran nan da ya mun, to in yi sallah in gode mi. Kun gane saƙon ai? In wa masu albarka, bin Allah ma sai an yi haƙuri. Akwai ɗaci, akwai wahalarwa, akwai damuwa, akwai jigatuwa. Haƙuri na biyu, haƙuri wajen barin saɓon Allah. Saɓo yana da daɗi a rai. Kun yadda? Yana da daɗi. Kallon Arewa 24 da daɗi ko babu? Kun yi shiru don kan ce kuna kallo ko? Da daɗi ko babu? Ha, kallon tauraro, Hausa bakwai, Gulmawiya, duk ga ina. Kallon waye, kallon waye, kallon waye, jin waƙoƙi, su bireka, su suturoka, su makalota, duk ga sunan da daɗi. Sabo ko? Sabo na da daɗi, amma kuma me ya sakamakon shi? Ku ce min azaba. Jama'a, ina amfanin abin da aka aikata sakamakon shi ya zama azaba? Kun fahimce ni kuwa? Me amfanin aikin da zaka aikata ƙarshe sakamako ya zama mai azaba? Me amfanin shi? Barin shi shi ya fi dacewa. Ka gama yi ka ji daɗi, ƙarshe kuma an ce zo ka wuce wuta, sai ka ce da na sani da ban yi ba. To ya za mu yi mu tsira? Shine duk yadda saɓan ke da daɗi, mu yi haƙuri mu ƙi aikatawa. Mu yi haƙuri mu ƙi aikatawa. Kina da saurayi, ya zo wurin ki taɗi, hira ta yi nisa, zai tafi gida, sha'awar ki sai ta ɗaya bai, sai ya ce wance, dan Allah in roƙi abu ɗaya mana, kawai hannunki nake son ɗan riƙe. Sai ki ce mishi ba matsala ba ne, amma abin da nake so ka fahimta, ba ɗa'a ga Allah ba, saɓon Allah. Yanzu muna zaune da ni da kai a matsayin kana ta ƙoƙari in zama uwar 'ya'yanka, matarka ta natsuwa, ina son ka zama mijina na alfahari, uban 'ya'yana. Yanzu kuma muna aikata wannan, ɗazu Allah na murna da mu, muna aikata wannan, sai ya koma kuma mai sai ya fushi. Kana so mu tafi gida ne yana fushi da mu kuma koko yana murna da mu? Ki mai magana in a polite way, hanyar da zai fahimce ki. Ki sa wisdom a magana, shine hikima.
To shawarar da nake ba mu da ni da kai shine yadda kake sha'awa na ni ma haka, amma duka mu yi haƙuri. Komai na da lokaci, duk abin da aka samu lokaci ban ji ba sai su kin mai wa'azi sai ce ba komai, na gode, Allah saka da alkhairi, shi yasa wancan nake son ki. Sai ya tashi ya tafi gida. Kar ki ɗauka ba gobe ba zai ƙara cewa yana so a taɓa ba, gobe zai ƙara yi. Ce wance wallahi jiya na haƙura ne kawai, yau ma dai wallahi haka nake jin kaina. Ce kar ka damu, ni dai ina maka wa'azi, ka yi haƙuri mu jure, ya haƙuri mu ɗan jujjure dai. Karke da ki miƙa kai bori yawo, ki ɗa'a ga Allah, ki yi haƙuri akan barin saɓan, shi ma ya yi haƙuri kar a yi saɓan. Wannan shine matakin haƙuri na nawa? Na biyu. Sai haƙuri mafi girma mafi ɗaci, haƙuri akan aukuwar musiba, ciwo, asara, karayar mai arziki, musiba. Haƙuri a nan yana da zafi. Shi yasa annabi yake cewa as-sabru inda sadmatil ula, haƙurin da Allah ke ba da lada wanda aka yi sanda musiba ta yi mai ta faru, to za a baka gagarumin lada. Jama'a ko kun san cewa ladan haƙuri ba a lissafa shi? Allah ya ce innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wani wuri Allah yake gaya mana cewa ana iya zuwa a yi maka mummunan abu, a cutar da kai, a jarabce ka, karkarama, ka yi haƙuri. Ladan masu haƙurin da aka jarabce su suka yi haƙuri babba ne. Yake cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, an maka da kyakkyawar da mummuna ba sa zama daidai. Allah ya ce in an maka mummuna, idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗa mummunan kai aikata kyakkyawa. Wata ta cuce ki sai ki ce wancan Allah ya shirye da ke, na yafe miki, amma da Allah kai ki ƙara. Allah ya san ana ji ai. Allah ya ce idfa billati me hiya ahsan, ka tunkuɗe da mai kyau. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa, sai ya zama wanda ke adawa da kai, wanda ya sa ya maka mummunan nan, in ka tunkuɗe kai mai kyau gare shi, sai ya koma ka annahu waliyun hamim, tamkar wani abokinka kud da kud, kaman da ma tuntuni masoyinka ne, abokinka ne. Sai Allah ya ce sai dai fa wanda za a yi ma mummuna ya mai da mai kyakkyawa, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, babu masu mai da kyakkyawan an musu mummuna sai waɗanda suka yi haƙuri. Haƙuri ya zo a nan ko? Sai ce wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim, babu mai mai da kyakkyawan an masa mummuna sai mai rabo wanda yake babba a lahira, wato aljanna. Kenan sai mu ce haƙuri yana samar da gagarumin sakamako a wurin Allah. Kila ki ci karo da mai gida yana zalunta ki, ki yi haƙuri, komai yana da ƙarshe. Ko ki ci karo da kishiya ta hana miki sakat, ta hana miki rawan gaban hantsi. In kika yi kwaliya ranar girkin ki, duk wata kalma ta ɓatunci sai ta jefe ki da shi. Mun ga Sisi Lagos, mun ga karuwa, karuwa kawai, kilaki, bariki, sai ta jifanki da magana. Ita kuma nata ranar girkin ta yi nata cakarewan, ta yi komai, ba wanda ya ce mata komai. Ta ci kwanakin girkin ta, masha Allah, ba za ki bar wata mata ci nata ba. Kaga wannan ya nuna wannan kishiyan ba ta da imani, domin an ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tunda tana so ta kwaliya a ganta, ta bari kishiya ta kwaliya ita ma a ganta. Abin da yasa ta saki gaba, Allah ya baki kila body structure mai kyau wanda take ganin in ta baki kina kwaliyan nan zaki amsha kasuwa. Kina da kaza, Allah ya baki kaza, ya tsara miki kaza, ya saita miki kaza, ya to tana tsoron abin da zai je ya dawo, kada idan miji gaba ɗaya ya koma mai kanki, shi yasa ta saki gaba. Ƙarshen ta ma ki kasa yin kwaliyan, sai dai ki aje kayan akan gado, sai in ya shigo kina ɗaki sannan ki sa. Ba dama ki sa, baiwa Allah ta hana ki sawa. Ta ga dama ta tattaro wasu kannan ta kila marasa jin magana, ran da zaki anshi girki, ai ta shewa, ai ta waƙa ana shewa, mun ga karuwa, mun ga kaza, ki rasa inda zaki tsoma kanki. Ki haƙuri, komai yana da wa lokaci. Ko ta mutu ta baki, ko ta daina ta shiryu, ko ta daina Allah ya fi ƙarfinta. Kun fahimci maganan ai? Ko a ɗora mata wata jarrabawa, jarrabawa da ba za ta iya yi ba.
Akan musiba sai an yi haƙuri. Mu duba haƙurin Annabi Ayyuba alaihi salam da aka jarabce shi da ciwo shekara da shekaru. Addu'a kawai ya dinga yi har Allah ya yaye. Hadisi ingantacce ya tabbata cikin Muslim. Al-Imam an-Nawawi, Allah ya masa rahma, ya kawo hadithin a Kitabu Sabr ko Babu Sabr a littafin Riyadu Salihin. Wannan hadithi, Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, wataran yana zaune da ɗalibinsa mai suna Ata ibn Abi Rabah. Sai Abdullahi dan Abbas, wata mata ta zo za ta wuce. Sai Abdullahi ya ce ma Ata, ala urika imra'atan min ahli aljanna, kana so in nuna maka wata mata 'yar aljanna? Sai Ata ya ce, ina take? Sai ya ce, waccan matan 'yar aljanna ce. Ata'u sai ya ce ma Ibn Abbas, ta yaya ta zama 'yar aljanna? Kuma wannan maganan a zamanin tabi'ai ne, suna rayuwa da sahabbai, annabi ma ya rasu lokacin, sallallahu alaihi wasallam. Sai Abdullahi Abbas ya ce, bari in baka labari. Wannan matan wataran muna zaune da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo ta tsaya gaban manzo Allah ta ce, ya Rasulullah, inni usra'u wa atakashafu fad'u Allah li. Ni aljanu sukan bige ni, ina farfadiya, kuma nakan yi tsirara a ta kallo na, ban san na yi ba, har sai in na farfado, kai min addu'a akan matsalata. Ku ji maganan nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle ta ya ce mata, in shi ti sabarti walakil janna. In kin so ya haƙuri da ciwonki, ciwon ya kashe ki, ki shige ina? Aljanna. Kai, aljanna ya Rasulullah, in ne haƙuri da ciwona na mutu zan je aljanna? Annabi ya ce, ko tantama babu. Sai ta ce, idan asbiru, to zan yi haƙuri wallahi tun da dai zana aljanna. Sai ta ce, lakin udu Allah li Allah atakashaf. Ban mun ciwon, ban san a warkar tunda zai kai ni aljanna, amma ina roƙon kai min addu'a in daina tsaraici, in faɗin amma in daina tsaraici. Abdullahi ɗan Abbas ya ce, fada alaha, sai ko aka yi mata addu'a, sai ta zama tana faɗuwa, amma za ka ganta kamar mutum ne ya kwanta da kanshi. Kun gane karatu na? Yanzu a ce mace za ta kwanta jikinta da hijabi da zani, ayan ta tashi kwanciyan za ta gyaggyara hijabi, ta rurrufe jiki, ta gyaggyara zani, haka ne ko? To aka ce in ta faɗi, in ka zo ka ganta, sai ka ɗauka da kanta ta kwanta, da kanta ta gyara jikinta tsaf, ba za ka taɓa ganin tsaraicinta ba, amma dai ba ta cikin mai hayyacinta. Har sai bayan ta farfado sai ta tashi sai ta gida. A haka matan nan ta mutu. Annabi ya tabbatar mata da shahadarta akan ciwonta. Yanzu wannan matan tana cikin rahama ko tana cikin azaba? Ku kalli haƙurin da ta yi akan ciwo. Ku kalli haƙurin da ta yi akan ciwo. Idan aka jarabce ki, ‘yar uwa, kake zama mai yawan raki. In ciwo ya yi tsanani, addu'a ɗaya ake yi. Bayan duk kayan addu'an, Allah ya warkar da kai, irin su Allahumma rabban nas adhhib al-ba's ishfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaa'un la yughadiru saqama. Duk bayan kayan irin wannan, Allahumma turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna bi'idni rabbina. Duk kayan irin wannan da sauran addu'o'in warkewa, sai kaga ciwon yaƙi, sai ka koma addu'a ɗaya. Me ita? Allahumma ahyini idza kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idza kanat alwafatu khayran li. Allah ka raya ni idan rayuwa ta fi zama mai alkhairi gare ni. Allah ka kashe ni idan mutuwa ta fi zama mai alkhairi. Annabi ya faɗi wannan addu'a ne wajen hana mu kada ciwo ya tsanani mutum ya roƙi mutuwa. Annabi ya ce kada ciwo ya tsanani ka ce Allah ya kashe ni. A'a, ka ce in rayuwa ta fi alkhairi Allah ka raya ni, in mutuwa ta fi alkhairi, ban ji ba, Allah ka kashe ni. Shikenan ka zauna lafiya, ka miƙa ma Allah zaɓi. Tunda ka ce ko rayuwa ko mutuwa, ya zaɓa ma abin da ya fi zama alkhairi. Kaga duk wanda aka zaɓa maka, kai masha Allah, kai shar.
Baka da matsala. In aka raya ka aka warkar da kai, an bakka ne ka ci gaba da bin Allah. In kuma aka kashe ka a ciwon, an gane cewa mutuwan shi yafi zama mai. Yan uwa masu albarka, muna buƙatar wa'annan duka guda biyu ukun nan. Muna buƙatar haƙuri wajen bin Allah, muna buƙatar haƙuri wajen barin sabo, muna buƙatar haƙuri idan me? Idan jarabawa ko musiba ta samu bawa, ba kai taraki ba, ka hada da boka, ka hada da waye, duk ba za su baka mafita ba. Yan uwa masu albarka, haƙuri yana samar da shugabanci. In mutum ya zama mai haƙuri, yakan jagoranci mutane ya zama shugabanni. Shi yasa ba a san shugaba ya zama ba shi da haƙuri. Allah ya ce waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Mun sa sun zama shugabanni, suna jagoranci da al'amarinmu, suna shiryatuwa da al'amarinmu, lamma sabaru, saboda sun yi mene? Haƙuri. Saboda duk mai haƙuri yakan zama shugaba akan mutane. Mai yawan fushi da yawan ɗaukan mataki in an masa da sauri, wannan baya shugabanci, baya samun girma, baya samun ɗaukaka, baya samun kwarjini. Amma ai maka kowa ya gane, amma ka buɗe baki ka ce babu komai, na haƙura, sai ka ga girmanka ya ƙaru a wurin mutane. Annabi ya ce ma zadallahu abdan bi afwin illa izza. Allah baya ƙara ma bawa komai idan ya zama mai yafiya sai ya ɗaukaka. In dai kana yafiya, to Allah na ƙara maka mene? Ɗaukaka. Allah na son mu dinga haƙuri, mu dinga yafiya, sai kaga Allah ya ba mu ɗaukaka. Ƴan uwa masu albarka, haƙurin nan yana mana wahala, yana mana wuya. Muna saurin ɗaukan mataki, mu kasa barin Allah ya sama mana mafita. Kuskure ne wannan. Ta daɗe ba ta samu ciki ba, sai ta kasa haƙuri, sai a nuna mata boka, sai ta tafi. Ta manta da cewa da haihuwa da rashin shi nufi ne nawa. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu me, sai ce yahabu liman yasha'u me, shi yake kyauta na 'ya'ya mata ga wanda ya ga dama, wa yahabu liman yasha'u dhukur, kuma wani wanda ya ga dama sai Allah ya kawo 'ya'ya maza ya bashi, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, ko ya gwama maka maza da mata, wa yaj'alu man yasha'u aqima, kuma yakan kaddara wanda ya so ya zama baya haihuwa. Malamai suka ce wannan maganganu guda huɗu duk sun gazgatu akan annabawan Allah. A baka ƴaƴa mata, haka aka yi ma annabi Lut alaihi salam, duk ƴaƴan shi mata ne. A baka ƴaƴa maza zalla, haka aka yi ma Annabi Ibrahim alaihi salam. A sirka maka maza da mata, haka aka yi ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Qasim, Abdullah, Ibrahim, Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum, Fatima. An sirka masa ko ba a sirka ba? Wa yaj'alu man yasha'u aqima, Allah yana sanya wanda ya ga dama baya mai haihuwa. Annabi Yahya shi da ne na annabuwa Zakariya, amma shi kuma sai aka kaddara masa aqiman, bai haihu ba. Kuma ku lura, jinkirin haihuwa ba shi ke kora ba za a haihu ba. Ai Saratu da Annabi Ibrahim sun samu jinkirin haihuwa. Da mala'iku suka zo, ai sun musu bushara ne ko? Hal ataka hadithu dayf Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi faja'a bi'ijlin samin فقربه إليهم قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت تتي عجوز صوهو عقيم بكراريا واندبات هو يوزا أتي متى ذات هيهو. Qalu, mala'iku suka ce kadhaliki qala rabbuki, yadda kika ji haka ubangijinki ya faɗa, innahu huwal hakimul alim, shine mai hikima kuma masani. An haihun ko ba haihu ba? Ai a can ma suratu Hud sun gaya mata ne, walamma jaa rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salama qala salam fama labitha an jaa bi'ijlin hanif فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق مكيمة بشارة ذات هيفوة إسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب كما إسحاق زي زومة دا يعقوب ذات قدا كما ذات قوى جيكا.
Qalat ya wailata, tace kai cona, a alidu, ni zan haihu, wa ana ajuzun, ina tsohuwa, wa hadha ba'li shaykha, da mijina gashi nan dattijo, inna hadha la shay'un ajib, wannan abun mamaki ne. Qalu, suka ce mata, ata'jabina min amrillah, kina mamaki da lamarin wa? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidun majid. An haihu ko ba haihu ba? Wannan ke nuna maka jinkirin haihuwa ba shi ke kora haihuwa ba. Haka ne? To sai ga mutane sun kasa haƙuri, an tafi wurin boka, an tafi wurin kaza, har ma a samu wanda zai haɗa ta faɗa da kishiya. Ya ce ai ba za ki taɓa haihuwa ba. Me yasa? Ai wance ba za ta baki ki haihuwa ba, ai ta shiga ta fita. To ba za a iya lalatawa ba, ai ta haɗa da baƙaƙen aljanu, baƙaƙen aljanu. An gane ai. To ya aka yi? Wai ai can baharul hindi aka je aka jefa abin baharul hindi. Sai mun yi amfani da aljanin yara tarata saya ilu da ya fata-fata saya ilu, sannan su iya zuwa wurin, su kaɗai ke shiga wurin. To ya za a yi malam? Ai aukin babba ne, ina zuwa. Sai ya zana ya zana ya ce to guzurunsu akan hanya ₦100,000, iskar da za su hau su tafi ita ma sai an biya iskar 100,000, sannan za a yanka raguna guda biyar, kowanne 35,000 biyar, don a zuban musu da jini, sannan su samu su isa wurin. Su da jini suke aiki. Ta je ta sai da fulotinta, ta sai da gidanta, ta nemi yayanta ya gudunmuwa, ta sai da kayan ɗaki, tana da waya iPhone ta fi 250,000 ta sayar, ta wata haɗa duk amika mai ya tsiyata ta matsiyaci. An ƙulla zumunci da shedanu da aljanu, an ƙulla zumunci da shirka, an yi hannun riga da wa? Da Allah. Allah ya kyauta. Ba wayanda suka fi hudda da bokaye a duniya irin wa? Mata. Kuma in gaya muku wallahi mun shaji, akwai bokan da buƙata ba ta biya sai ya san wadda ta je wurinsa, sani irin na kwanciya. Ƙa'ida kenan, duk in ya gama ƙarshen abin da zai yi sai ta kwanta, sai ta kwanta. Dan zai gaya mata cewa sai an samu gaurayen maniyin shi da nata. Da an gama sai a kwaso maniyin, sai a haɗa, sai a haɗa kayan ƙazanta, sai a bayar jeki, sai buƙata ta biya. Allah sai ya ara musu lokaci. Allah ya ara musu lokaci. Allah ya faɗi da mai zuwa wurin bokan da bokon dukkan su ba su da rabo a wurin Allah. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Su sun sani duk wanda ya ɗauki wannan sana'a a matsayin abin yi bayi da rabo a lahira. Allah ya ce wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum. Tir da ɗaukan wannan a matsayin sana'a, mutum ya ce ita zan yi don in rayu, law kanu ya'lamun, da me sun yi imani. Mai Allah ya ce a gaba? Ya ce walau annahum amanu wattaqau, da za ta yi imani, ta yi ta azumin nafila, ta karanta Qur'ani, ta ji tsoron Allah, ta yi qiyamul laili, amanu wattaqau, maimakon zuwa wurin wa boka, lamathubatun min indillahi khair, da ta samu lada mai girma a wurin Allah, laukanu me ya'lamu. Amma ina, sai ta gwammace mashirka maimakon ta zamo daga cikin amanu wattaqu. Wannan shine matsalar ku, shine kuskuren ku. Ba ku yadda da Allah, ba ku da ma network da Allah. Yanzu idan kana da layuka na network, kana da Etisalat, kana da MTN, kana da B Mobile, an gane ai, kana da in wannan ya blocking ba sai ka kunna wannan ba. To ya kamata a ce kana da network da Allah mai yawa. Kamar yaya? Dab da asuba network ne. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Da daddare suka rintsa kadan, wa bil ashari, dab da asuba, hum yastaghfirun. Sai ai ta neman gafara, ai ta roƙon Allah, ai ta gaya ma Allah. Ba ku amfani da wannan lokaci, ba ku azumin nafila ya zama network ta yadda in kun je shan ruwa za ku yi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'watu sa'im la turad, addu'an mai azumi ba a maida ta, in yayi sai an me, sai an karɓa. Mai azumi ya zo shan ruwa ya addu'a sai an karɓa. Ba ku amfani da wannan lokutan, ba ku amfani da lokacin sujuda. Innal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa ne da Ubangiji. Ko mai qawaidi me ya ce?
Yace wat tasbihu fi ruku'i, sai ya ce me? Wad du'a fi sujud. Addu'a a cikin mene? A sujada. Ba ku yi, ba ku yi. Ba ka sadaka ka tsanantu da shi kai tawassuli, kai sadaka mai kyau kai tawassuli, ba ku yi. Rowa ya muku yawa, ya muku yawa. To ya za a bukatun ku su biya? Abin yana da makama da wahala. Allah muke roƙo ya shiryar da mu. Ƴan uwa masu albarka, za mu nemi aya musa saboda lura da lokaci. Azahar na fuskanto mu, kuma da ba a fara karatun da wuri ba don wasu uzurori. Muna buƙatar addu'o'i a wurin ku don wasu ababe da muka sa a gaba. Allah ta'ala muke roƙo ya sa a cimma buri. Allah ya yaye mana abin da ya dame mu. Kowa da damuwarsa Allah ka share mana hawaye. Kowa da abin da yake nema wurin Allah, Allah ka bashi. Tambaya ɗaya ko biyu akwai?
Wani take cewa malam wai
Maganan gudunmuwoyi da aka fara badawa jiya wanda aka nema, kuma wasu dama sun ce a jiya akwai yanayi ba san za a nema ba, za a tashi a zagaya su daure su bayar don sun yi niyya. Ka yi niyyan alkhairi, ka aikata alkhairi. Annabi ya ce man hamma bi hasanatin, duk wanda ya niyyan aikata kyakkyawa kuma ya aikata, Allah zai ba shi lada 10, daga nan ya ninka masa zuwa 700, ya ninka masa zuwa ninki mai yawa. Allah ya ba da ikon taimakawa.
Wai mace za ta yin ƙarin gashi idan mijinta na so?
Maganan ƙarin gashi ba son miji ake dogaro da shi ba, son Allah ake dogaro da shi, ba miji ba ne. Inda duk abin da miji ke so, ko da musulunci ya hana mace tana iya yi, to ai babu dalilin da zai sa a hana wasu ababe a aure. Misali, ai wajen biyan buƙata da iyali akwai kafar da aka yadda, akwai kafar da ba yadda ba, haka ne? To wanda a ce in miji ya ce yana so kawai ya halatta, sai a je a yi ta yin abin da aka ga dama. Amma ai Allah bai ce haka ba. A'a, Allah ne ya hana. Ba wani magana wai in miji yana so a yi. Yana daga cikin alwasila wal mustawsila, wanda annabi yake cewa la'ana Allahu alwasila wal mustawsila. Wani wuri ya ce wal mawsula. An tsine ma mai nema a ƙara da wanda ta mai da wannan a matsayin mai sana'a. Duk tsinannu ne inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ba kyau ki bari. Kuma yana daga cikin taghyiru khalqillah, canza halittan wa, kin rena halittan da Allah ya miki. Kuma dama yana daga cikin abin da shedan ya rantse sai ya halakar da al'umman manzon Allah. Me yake cewa? Yana faɗi yake cewa la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, sai ya ja kaso mai yawa ya halaka su a bayin Allah. Yace wala udillannahum, sai na batar da su, wala umanniyannahum, sai na sa musu burin duniya, wala amurannahum falyubtikunna adhanal an'am, sai na umarce su su dinga yin tsafi da dabbobi ta hanyar yanka kunnuwansu, wala amurannahum falyughayyirunna khalqallah, sai na sa su suna canza halittarwa Allah. Yana daga ciki irin wannan bleaching din da ake yi. Gashi ana yin shi da abin kazanta. Kai akwai kaulin da ya zo cewa daga cikin abin da ake hada sanadarin bleaching a ciki har da maniyi. Maniyin nan ana hada shi, ana sawa cikin abubuwan da ake sa kayan bleaching a ciki. Wannan kazantan da bala'i da me ya kama. Kuma dan ka gane cewa Allah mai iko ne, ta gama bleaching ɗinta akwai wasu gaɓoɓi a jiki da ba sa karɓan saƙon bleaching. Nan da nan da nan ba sa karɓa. Ba za su karɓa ba ne, su bayin Allah ne. Kuma dama su ne za su yi magana gobe kiyama, ba gaɓoɓi za su yi magana ba. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu me ya'malun. Wata aya kuma, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ɗan uwa mu ji tsoron Allah, ba kyau.
Ki wanke kanki, ki wankewa mai kyau, ki gyara shi ya ɗan yi sheki, mai gida ya gani, wannan daidai ne. Ki haƙura da ƙare-ƙaren nan, kada Allah ya tsine miki. Ba ma so a ɗauke ki daga cikinmu, muna so mu gudu tare ne. Allah ka shirya da mu.
Wanda take cewa don Allah malam a ɗan ƙarin bayani game da azumin mai juna biyu da mai shayarwa saboda wasu ba su fahimta ba.
Na yi bayani a cikin bayani na kuma na kawo saɓanin malamai. Ina ga mafi sauƙi shine bari kawai in karanta musu fatawan mai risala ta ishe su. Akar makalla ba ni risala in karanta musu fatawan mai risala. Kaga na karanta musu na huta. In tana neman gani kaga za ta gan shi da wuri. Idan kika je gida ki nemi littafin risala, littafi ne na fiqh na malikiya. Malam mai risala ya ware babi akan abin da ya shafi azumi, kuma ya magana akan abin da ya shafi mai azumi. A yi haƙuri? Na'am. Mai risala yake cewa wa idha khafat hamil, idan mai ciki ta ji tsoron alama fi batniha, abin da ke ƙunshi a cikin cikinta zai jigatu in ana azumi. In yana jigatuwa ita ma za ta jigatu, dan zai dinga mata boxing, yana mata wrestling, yana nushinta, sai dai kaga ta riƙe nan, an jima ta riƙe nan, ta ce ya tokaro nan, ya tokaro nan, yaron nan zai kashe ni. Aftarat, mai risala ya ce ta aje azumi. Kuna ji? Ta aje azumi, sanda ake azumi kar ta yi. Sai ce walam tut'im, amma farko sai ce kar ta zaɓi ciyarwa, sai ta jira in nan gaba, sai ce me kenan? Tarama. Wannan fatawan ita ce ta yi daidai da an kamanta mai ciki da mai kenan da mara lafiya. Ina jin na yi wannan maganan an kalle ta tamkarwa kenan mara lafiya. Kuma dama mara lafiya a Qur'ani me aka ce? Wa man kana minkum maridan fa iddatin, wanda yake ciwo ba zai iya azumi ba ko yana hanyar tafiya, ya bari nan gaba ya rama. Kun ji fatawa ta farko? Sashen malamai suka ce ta aje sanda ake yi ba za ta ciyar ba, amma nan gaba ta rama. Wa qad qila, wasu kuma malaman akan mai cikin har yanzu suka ce tut'imu, a'a ba sai ta rama ba, kawai ta yi mai ta ciyar. Kun ji maganganu guda biyu ko? Maganan farko mai suka ce? Ta rama. Magana na biyu mai suka ce? Ni ma da na zo abin da na gaya muku kenan. Har na ce muku wasu sun ce kaza, sun ce kaza. Na ce in ta ɗauki wancan babu laifi, na faɗi wannan magana. Walil murdi', ita kuma mai shayar da yaro, in khafat ala waladiha, in ta ji tsoron ɗanta ba zai samu ruwan mama ba saboda ba ta cin me abinci, zai samu ƙarancin ruwan nono saboda matsalar da zai shiga, ita kuma ba ta cin abinci, tana azumi, za a wahala. To ya za a yi? Sai ta ce, ya ce walam tajid, kuma ta nema ta rasa, man ta'stajiru lahu, wanda za ta miƙa mawa ta shayar mata ta biya ta. Kuna gane karatun? Bata samu matan da za ta amshi ɗan ta shayar ba ta biya ta, ita ta yi azumi, ba ta samu ba. Au ko kuma lam yaqbal ghayraha, an samu matan amma an yi an yi ya karɓi nonanta yaƙi, sai ma yana nema ya mutu ya lalace, ana matsa mai ya sha nonon yaƙi, na uwa kawai yake so. Ya za a yi da wannan matan? Kuma dole za ta shayar da ɗanta kar ya mutu. An tuftira, mai risala ya ce ta aje azumi ta yi mai a lokacin da ta aje sai ta shayar da wa ɗanta. Ba kwa ji na? Ta aje ɗanta ya samu ruwan mama cikakke, ta ci abinci masha Allah, ta sha shayi mai zafi da kauri don ɗanta ya samu ruwan mama, ta samu wasu sanadarai ta haɗa na kunu, ɗanta ya samu ruwan mama, ta samu kunun kanwa ta sha da zafi, ɗanta ya samu ruwan mama masha Allah. Amma ƙarshe sai ya ce wato ta'imu, kawai ma ta ciyar da miskinai ba ma sai ta rama. Gashi nan rubuce, kalma da kalma nake karanta. Saboda ina fata abin da ba fahimta baran nan yanzu ai me a fahimta. Ina so mu gane haka dan ya zo mana da sauƙi. So in kina so ke ma ki kafa hujja da shi, sai ki duba matnin risala, littafin risala, insha Allah za ki samu wannan fatawan. Allah muke roƙo ya samu dace.
Ko a ƙara bibiyar karatun da muka yi a can baya, kaga sai aji. Allah ya samu dace. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. Kowa da damuwarsa Allah ka share mana hawaye, kowa da bukatunsa Allah ka biya mana. Taimako da aka bayar Allah ya saka da alkhairi. Ko ajiya abinda aka samu a taimako ₦10,000 da yan kai, ku ce Allahu akbar. Kaga muna sare da za a hada da na yau kila ma ya kai 30. To Allah ya yi albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Abinda kuka bayar bukatunku Allah ya biya muku, damuwoyinku Allah ya yaye. Masu neman maza Allah ya ba su nagari, masu neman shirye 'ya'ya Allah ya shirye musu da 'ya'ya, masu neman waraka daga ciwo Allah ya warkar da su, wanda rayuwa ce zafi Allah ya kawo sauƙi, masu neman gidan kai Allah ya ba su, wanda 'ya'yan su ke karatu Allah ya ba yaran basira da fahimta, wanda ba sa son karatun Allah ya dawo da hankalinsu zuwa ga karatun, yaran su wasu wanda suka bauɗe Allah ya dawo da su kan hanya, wanda mazajen su babu jali Allah ya ba su jali, wanda babu rumfa Allah ya ba su rumfa, wanda babu aiki Allah ya ba su aikin yi, masu mamata Allah ya jikan mamatan, mu ma masu su Allah ya jikan namu, masu marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.